Haka, barka da wannan lokaci. Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu live on Qibla FM a wannan lokacin ga. Akwai major development, wani abu na faruwa daga Ghana, Accra, Ghana, East Legon, wato makabarta na musulmai, inda ake bisa gawan musulmai. Information ya kai to Qibla FM, wai an sayar da wannan makabartan nan. Wasu mutane sun je sun sayar da makabartan, sun ba wasu, wasu zo su yi gini gidajensu wurin nan. Wannan ya kawo tashi hankali da gaddama, babban gaddama daga Accra, Ghana cemetery nan. Wato for many years, wai wurin nan ne mutane musulma ke bisa su, gashi wai an waye gari an sayar da wannan kasan nan. Za mu ba ku wani key update nan, sa'annan in aka buga ƙarfe 8 mun zo mu ci gaba da sauran tattaunawa agogon Najeriya, agogon Ghana, 7 PM. Mu je yanzu da mu samu wani update. Duk inda kuke sauraron mu, suna na Fuad Umar, ina ce muku welcome to Qibla FM. Gabanin mu ci gaba kuma, website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on kan wannan site, za ku samu shirye-shirye mu, in ka miss na jiya, na shekaran jiya, na satin da ya wuce, watanni da shekarun da suka wuce, za ku iya ku re-listen. Daga Ghana, wani unguwa East Legon, abin da ke faruwa wurin nan gaskiya ya sa mutane musulmai da dama na nisa da kusa su ransu ya bata, suna son su gane me ke faruwa wurin nan. Kuma kamar da kuka sani, shirin mu on Qibla FM mai suna Me Ke Faruwa a Duniya, muna kawo muku iri wannan development nan ku gane. Makabarta inda ake bisa gawan musulmai, to an waye gari wai wasu mutane sun je sun sayar da wannan kasan nan, sun ba wani private people, wai su zo su cicire kasusuwan gawayen nan, su yi gini gidajen su wurin nan. To an samu wasu matasa kuma da suka tafi wurin, suka ce ba za su yadda ba, wannan abin bai dace ba. Suka ce wai wurin makabarta na musulmai ne, a bar shi haka nan. Kuma wannan unguwan da aka je aka, wato aka samu wannan matsala, suka ce wai wannan unguwan nan, unguwan da yake kasa na da tsada, ya kasa ya kare, shi yasa ana neman inda za a gini. Wai yana cikin abin da ya sa wasu suka tashi suka je suka sayar da wannan kasan. Amma waɗanda suka sayar da kasan nan, su kuma suna gaya ma mutane wai a'a, nasu ne, wai shi kasan ba wai na musulmai ba ne, an zo ana biso wurin nan ba da izinin su ba, kasan su ne, suna bukatan kasan, shi yasa suka sayar. To in ji matasan suka ce wai ba haka nan ba ne, ba gaskiya cikin wannan magana. Wani da ya san wato information game da wannan abin da ke faruwa ya gaya ma Qibla FM wai karyan da ke cikin wannan magana, cikin maganan da waɗanda suka sayar da kasan suke fada cewa kaman wai gadon su ne kuma kasan su ne, ya ce wata kaka zai zamo kasanku, alhali wanda ke da kasan, wanda ya bari aka mayar da wurin na makabarta, wai shi kuma yana kwance wannan wurin nan. Nan suka ce wai wannan magana karya ne. Za ku gan kan screen ku, kun ga wani matasa ke wurin na ransu ya bata, suna ta maganganu cewa ba za su yadda a yi wannan gini wurin nan ba. A yanzu nan Qibla FM na ce wasu kuna ji kuma kuna saurara wannan abin da yake yana faruwa daga wurin nan. Very disturbing ne, amma dai development ne da ya kamata mu gane kuma mu fahimci. Na'am.
Wɔ he ni wɔfuɔ mɛi yɛ East Legon. East Legon, Abedi Pele area mli lɛ, makabarta ni yɔɔ jɛmɛ, ni ji he ni afuɔ Muslims lɛ yɛ. Mɛi komɛi tee yahɔɔ, ni ji tamɔ sɔlemɛi nɔŋŋ etee yahɔɔ.
Wannan ke cewa kamar wai makabarta inda ake bisa musulmai, ake bisa musulman da suke proud da shi, cikinsu musulman kuma guda-guda sun je sun sayar da wannan kasan nan. Ya ce wai ba za su yadda ba, wai ba su yadda, wai ba su yadda yi wannan magana abin da ake yin da.
Tsei ni wɔkuɔ, ni ji kpitso ni wɔkuɔ, ni wɔkɛhaa wɔgbɔji anɔ, ni kɛ akɛ tsei shwie nɔ, efolɔ fɛɛ yɛ biɛ nɛɛ.
Ya ce wai itatuwan da suke yankawa, gojin nan suke dokan, wato suke zuba jikin gawan da sauransu, sun zo sun yayyanke wannan itatuwan duka, ba ganye da ake bisa mutane da shi kuma, wai ba za su yadda ba sam sam, in ji wannan bawan Allah da kuke saurara yanzu nan Qibla FM.
Za su ji fɛɛ, amɛle akɛ nɔ ni wɔsɔlemɛi komɛi miitao ni amɛfee ji wɔ. Wɔkɛɛ kɛ wɔ life ko wɔkɛbaahe biɛ nɛɛ.
Ya ce wai yana son kowane musulmi ya san kaman ga abin da ke wakana yake faruwa daga East Legon, wato makabartar musulmai. Ya ce wai ba za su yadda ba, amma da sun saya ko ya zama ƙarshen rayuwarsu da su sun saya, in ji wannan mutum da kuke kallo shi. Me yasa kuna kallo makabartan ke ga? Gashi na kuna gan inda aka bibbisa mutane. Kun gani ko? Makabartan kenan jama'a. Yadda kuke gani gashi nan ga kabarurrukan kuna kallon su. Inda ake samun wannan matsala kenan. Yasa makabarta ne na musulmai aka ce wa an sayar, ya kawo na ce ka ce. Amma ɓangarorin nan in aka buga 7 p.m. agogo na Ghana, ƙarfe 7 agogon Ghana kenan, agogon Najeriya ƙarfe 8, live on Qibla FM, za mu zo da su su zo
mu musulmai mu bar raina kanmu. Wanga makabara na East Legon nan ga muka yi lose, wan ya fita hannunmu. Ku don Allah, ku don Annabi, ku duba yose, yose kuma, yose. Musulmai, ku don Allah, ku bar mu bar siya, mu yi gaskiya saboda Allah da Annabi. Suna mai da mu baya. Yaron da ake kira Rob, Rob, shi ne shi ke wannan abu. Kuni ba kaje?
Cikin makabartan suke kenan. Kuna ga yadda wurin ya aka mada, an fara shashshare gawayen, ana kwasa kasusuwa, ana niyan gini. Suka ce ba su yadda, amma wancan kuma suka ce wai kasansu ne, sai sun yi gini.
Yɛn a yɛte ha no.
Wannan da kuke kallon ga abin da ke faru daga wurin kenan. Yau dare nan in an buga 7 p.m. agogon Ghana, ƙarfe 7 kenan na dare na agogon Ghana, za mu zo da wanga individuals nan su zo su gaya mana me ya kawo gadaman nan, su wa ke da hannu ciki. 8 p.m., ƙarfe 8 kenan agogo na Nigeria, za a yi wannan wato tattaunawa Qibla FM. Nan kusa yadda muke muna kawo muku magana ne yanda yake, yanda ya kamata mu bari ku fahimce abin da ke faruwa on Qibla FM. Website mu na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on kan wannan site nan, za ku samu shirye-shirye mu. Kuma wanga individuals nan, in kuka ji cikin su yayi magana, ku sani akwai bangarori guda biyu ne. Wasu suka ce wai nasu ne, wancan kuma suka ce a na musulmai ne. Ga alama ma ta kaka za ta bisa su wurin na shekaru da shekaru, babu wanda ya tashi ya zo na gadama, sai a waye gari a ce wai yanzu za ku zo kuna wannan gadama, wai ba abin da za su yarda ba ne. Za ku kasance tare da mu on Qibla FM, 7 p.m. dare nan, 8 p.m. Nigerian time. Za mu zo mu ji maganan bakin su, mu auna, mu gane abin da ke faruwa wurin nan a kan shiri na Qibla FM mai suna Me Ke Faruwa a Duniya. Until then, na ce ku have a good day, ko ku have wani quick break har kafin lokacin shirin nan. Na ce muku salam.